بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin sunna na Gwallaga da ke nan Bauchin Yakubu, a yau 25 ga watan Rajab, shekara 1446 ta hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 25 ga watan ɗaya shekara ta 2025 miladiya, inda muke darasin Alkur'ani mai girma, karatunsa da tafsirinsa. Muna nan a farko-farkon Suratul Hijir. Allah Ubangiji ya albarkace mu da ita da dukan Alkur'ani. Za mu tashi ne daga aya ta 10 in Allah ya so. Wannan alaramman namu ƙani ne wa Abdurrahim Abubakar Umar Isa Yalwa. Ɗan ƙaramin yaro ne da muke so shi ma ya samu tarbiyyar Alƙur'ani, shi yasa muka ɗora shi, shi ma ya fara koya. Abubakar, muryar nan taka mai daɗi, bismillah, fara mana tun daga farkon surar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب وقرآن مبين.
Na'am.
ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين.
Na'am.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون.
Na'am.
وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Na'am.
وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين.
Na'am.
ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منظرين.
Na'am.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Na'am.
ولقد أرسلنا من قبلك في شيع الأولين. وما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Na'am.
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين. لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Allah ya maka albarka Abubakar. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ya ce daga aya ta 10, wa laqad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin. Haƙiƙa gabaninka mun aiko da manzanni a cikin al'ummomin mutanen farko. Wa ma ya'tihim min rasul, sai dai babu wani manzo da zai zo musu cikin waɗancan al'ummomi na baya, illa kanu bihi yastahzi'un, face sun kasance suna yin isgili da shi manzon. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaƙad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin. Shi'a jam'i ne na ashi'a. Ashi'a shine at-ta'ifa ko al-firqa ko al'umma, wato yanki na jama'a. Don haka dukkan yankuna na jama'a da dukkan al'ummomi gabaninka mun tura musu manzo. Babu wata al'umma da ta shuɗe baya face sai da Allah ya aika mata manzo. Allah Maɗaukakin sarki ya ce walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula. Wannan ummatin din shine shi'a, bi ma'ana fi kulli firqatin min alqawm, fi kulli jama'atin min jama'atil umam, daga cikin yankuna na jama'u na mutane, yanki na mutane gwargwadon ƙabilunsu, gwargwadon zamaninsu, gwargwadon ƙasarsu, ba wani inda muka bari ba a tura ba a aika manzo ba. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Umma din ita ce shi'a. Don haka walaqad arsalna min qablika fi shi'il awwalin, ay fi umamil awwalin wa jama'atihim wa firaqihim. Gabaninka kowace al'umma an aika musu manzo. Amma sai dai wa ma arsalna min rasulin, ba wani manzon da aka aika cikin duk waɗanda aka tura, illa kanu bihi yastahzi'un, sai mutanensa sun kasance suna isgili da shi, sun kasance suna mai da shi abun zolaya. Shine ma'anan istihza'i, bi ma'ana illa kanu bihi yaskharun, sai sun kasance suna yin masa ba'a. Ba'a ta fuskar idan ya ce da su ku yi imani, in ba ku yi imani ba abu kaza zai same ku, sai su ce ya bai same mu ba har yau. Idan sun ga yana wani abu na ibada su rinka rena ibadar, suna zolayarsa a kanta. Sun yi wa dukkan annabawa. Annabi Shu'aibu su ce masa a salatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una aw an naf'ala fi amwalina ma nasha. Yanzu wannan sallar da kake yi ita ce za ta samu bar abin da muke yi. Annabi Salihu su ce masa ya Salihu karkun tafina marjuwan qabla hadha, kafin ka zama annabi dai kai mutumin kirki ne, amma tun da ka zama annabi abubuwan ka suka sukurkuce. Fina marjuwan, da muna maka tsammanin zaka zama nagari, amma yanzu ka ɓaci. Saboda annabta fa ba irin wulakanci da ba a gaya wa annabawa ba. Annabi Nuhu alaihi salam ya fara sassaƙa jirgin ruwa, amma duk lokacin da suka zo wucewa ta inda yake, sakhiru bihi, sai su rinka masa ba'a. Da kana wa'azi, yanzu kuma mun ga ka koma kafinta, da wannan kake ma da yafi ma. Shine ma'anan illa kanu bihi yastahzi'un. Ballantana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam su tsaya a gabansa. Abinda muka karanta a baya kaɗan, ya ayyuhal ladhina zila alaihi dhikru, ya kai wanda aka sauka masa da Qur'ani. Kaga magana ce kaman za su yi imani, kun yarda an sauka masa da Qur'anin ne? Sai ya saurare su ce innaka lamajnun, kai dai mahaukaci ne. Wannan shine istihza'i na ƙarshe. Ba wani mutum a da'awa da za a masa istihza'i irin wanda ya kai abin da aka yi wa annabawa. Daga istihza'i yayi haƙuri, a koma ana mahaukaci yayi haƙuri, a ce ƙarya ne ya haƙuri, ya zo yana wa'azi a sa a zo ana ele a wurin walgau fihi la'allakum taglibun, saboda kar a ji shi. Ya zo wurin su zai musu wa'azi, su toshe kunnen su, su kawo abu su rufe fuskar su, kar ya gansu, kar su ji shi. Da ƙarshe a zo a ce ya kamata a kore shi a garin, au yukhrijuka, ko a ce a'a a ɗaure shi a masa ɗaurin rai da rai, li yuthbituka, ko ma a ce a kashe shi, au yaqtuluka, a kashe shi, magana ta ƙare. Kusan duk annaba haka ne aka musu. Wani annabin a samu dama a kashe shi, kamar Annabi Zakariya da ɗansa Annabi Yahya. Wa ka ayyin min nabiyyin qutil, annabawa nawa ne aka kashe? Da yawa wanda suka kashe su. Fariqan kazzabu, wasu a ƙaryata, wa fariqan yaqtulun, wani a kashe shi. Wani in Allah ya ga dama ya tserar da shi, kar a kashe shi, kamar Annabi Ibrahim alaihi salam, wa radu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin. Wani kuma a samu dama da za a kashe shi.
To shine Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan kai ana maka izgili, kai ba farau ba ne. Wa ma ya'tihim min rasul, wannan ka ɗauke dukkan al'umma, ba wata al'umman da aka tura mata manzo illa kanu bihi yastahzi'un, face sai kaga suna yi masa izgili. Na'am, sai Allah ya ce me?
كذلك نسلكه في قلوب المجرمين.
Allah ya ce kadhalika naslukuhu fi qulubil mujrimin, yanda kaga hakan nan haka muke shigar da shi a zukatan kafirai. Haka muke, kadhalika nudkhiluhu fi qulubil kafirin, haka muke shigar da shi. To shi me? Sai Allah ya ce la yu'minuna bihi. Karanta mana.
لا يؤمنون به وقد خلت سنة الأولين.
Allah ce la yu'minuna bihi, ba fa za su yi imani da shi ba. Wa qad khalat sunnatul awwalin, haƙiƙa kuma sunnar Allah akan waɗanda suka gabata, akan mutanen farko ta gabata. Sunnar Allah ta gabata akan waɗanda, wato akan mutanen farko. To Allah ya ce la yu'minu, naslukuhu muke shigar da shi, shi me? La yu'minuna bihi, ba za su yi imani da shi ba, shi me? Wa qad khalat sunnatul awwalin. To wannan ne ya samu saɓani na malaman tafsiri. Waɗansu malamai suka ce kadhalika naslukuhu, damirin yana komawa ne ga abin da surar take ta magana tun daga farko na maganan kafirci. Rubama yawaddu alladhina kafaru, kafircin kenan. Da kuma nan kusa da ita wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un, suna yin izgili da shi. Sannan kuma abin nan sai Allah ce kadhalika naslukuhu. Don haka kaga ana magana akan shi manzon da aka aiko musu suna yin izgili da shi. Sannan kuma sai Allah ya ce yastahzi'un, suna izgili. To izgilin da kafircin da batar shine Allah ya ce muke sanya shi a zukatan kafirai don ya zama ba za su iya imani ba. Salaknahu fi qulubil mujrimina, kamar yadda ke cikin suratul shu'ara, saboda li alla yu'minu bihi, domin kar su iya yin imani. Wato sai ya zama ma'anar ayar, wannan shine tafsirin mafi yawan malamai, sai zama ma'anar ayar kamar yadda Allah ya ce da yawa daga cikin kafirai ta yiwu a zo lokacin da suke kwaɗayin da masu musulmi ne, amma musuluncin nan ba zai shiga zuciyar mutumin da Allah bai rubuta shi a cikin shiryayyu ba. Don haka duk yanda ka yi wa'azi gare su, naslukuhu ay naslukul kufra fi qulubihim wad dalal wat tughyan wal istihza, la yu'minuna bihi, bima'ana likai la yu'minu bihi, saboda kar su yi imani da shi. Domin Allah ce wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra. Tunda tun farko sun ki su yi imani, to sai Allah ya ɗora musu kafircin, sai zama naslukuhu fi qulubihim, sai zama muna shigar musu da kafircin, sai zama yayi babakere a zuciyarsu, duk wa'azin da kai ba za su yi imani ba. Sai su zama wa sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, duk yanda ka musu wa'azi ba za su yi imani ba, domin an riga an shigar musu da kafircin. Shine ma'anan kamar yadda Allah ce wa ushribu fi qulubihimul ijl, an riga bi kufrihim, an riga an shayar musu da wannan kafircin. Don haka duk yanda ka yi wa'azi ba za su yi imani ba. Wannan ko yana nuna yadda za mu ji tsoron Allah akan mu nemi Allah shiriya, domin idan Allah ya shigar da kafirci a zuciyar mutum, to in tahris ala hudahum fa inna Allah la yahdi man yudil. Duk ƙoƙarin da kai akan ya shiru ba zai taba shirya ba, saboda Allah ya leka zuciyarsa ya gane cewa wannan zuciyar dan wuta ne. To duk yanda kai ya canza ya zama yana da zuciya irin ta yan aljanna ba zai zama ba, domin Allah ya riga ya batar da zuciyar. Idan aka yi wa mutum wa'azin farko, sai zama a wannan wa'azin farkon ne da zai iya karɓa, ya ji ayar Allah ya gamsu ya gane ta, sai ya ƙi ya karɓe ta. To inna ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu, sai Allah ya kawo marfi sai ya rufe zuciyar, sai ba zai taɓa iya ganewa ba, saboda naslukuhu, ai an riga an shigar da kafircin a zuciyarsa. Don haka duk wa'azin da ka masa ba zai karɓa ba. Shi yasa wani zaka ga ya shiga cikin kafirci yayi nisa ta yadda babu alamar zai ji kira. Sai ka ga ba istihza'in da ma annabi zai ba, sai rinka yi da Ubangiji.
Ai kun ga abin da kwanakin baya aka yi a Los Angeles. Ana taro ne na 'yan fina-finai, amma wata mai gabatarwa ta tashi take cewa an yi taro an yabi waɗanda suka cancanci yabo, amma ba a yabi Ubangiji Rabbul Alamina ba. Ta ce bayi da mafaɗi a nan, bayi da wanda ya bayi da ɗan gata a nan da zai kama masa gata balle a ambaci sunansa. Ta ce zero mention, ko sau ɗaya ba ambaci Ubangiji ba. Mu kan mun ji daɗi a Los Angeles. Gashi yanzu faman da suke a ƙasar. To saboda Allah ya riga ya shigar da kafirci a zuciyar mutum, sai ya faɗi abin da yake so akan annabawa, ya faɗi abin da yake so akan addini, ya faɗi abin da yake so akan Ubangiji. Saboda zuciyar an riga an toshe ta da kafirci, so imani ba zai iya tsaga ta ba. Shine ma'anar naslukuhu fi qulubil mujrimin. La yu'minuna bihi, ba za su taɓa yin imani da shi ba. Wa qad madat sunnatul wa qad khalat sunnatul awwalin, sunnar waɗanda suka gabata, al'adar waɗanda suka gabata, ‘yan mutanen farko ta riga ta tabbata. Don haka irin yadda aka yi a da haka za a maimaita a yau. An fahimci wannan fassara? Fassara ta biyu ita ce fassarar waɗansu malaman tafsiri, ciki har da malaman ta haƙiƙi kamar Ibnul Qayyim a cikin at-Tafsirul Qayyim. Yace shi a ganin sa damirin nan ba yana komawa kan kafirci ba ne, yana komawa kan Alƙur'ani ne. Saboda Allah a nan kusa ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, wannan damirin lahafizun. To duk inda hu ɗin nan a nan yana komawa ga wannan Alƙur'anin. Mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu ne masu kiyaye Alƙur'ani. Duk da izgilinsu akan Alƙur'anin da suke cewa ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun, to inna nahnu nazzalna dhikra, wannan Alƙur'ani mu muka saukar, wa inna lahu lahafizun. Sala ce kadhalika naslukuhu, mun aiko da annabawa a gabaninka aka musu izgili, yanzu kai ma mun aiko ka ana maka izgili. Ai abun ba yanzu aka fara ba. Kadhalika naslukuhu fi qulubil mujrimin, haka muka saba dama, za mu shigar da wa'azin a zuciyar kafirai, amma ba zai musu amfani ba saboda la yu'minuna bihi, ba za su yi imani ba. Wa qad khalat sunnatul awwalin, sai zama damirin la yu'minuna bihi yana koma kan Alqur'ani, kadhalika naslukuhu ma yana koma kan Alqur'ani. Ibn al-Qayyim ya ce iskalin da zaka kawo a nan shine an ce kafirai kuma ka ce an shigar da shi cikin zuciyarsu. Ta ya aka yi shiga cikin zuciyarsu kuma a ce ba za su yi imani da shi ba? Sai ce ai ma'anar abun shine shigarwa cikin zuciya kala biyu ne. Akwai shiga cikin zuciya irin shigar mai imani, akwai shiga cikin zuciya irin shigar mai ƙaryatawa da kafirtawa. Wanda zai yi imani sai ya shiga zuciyarsa, sai ya sa zuciyar ta nutsu, sai ta karɓa ta yi imani da shi, irin zuciyar mumini kenan. Amma zuciyar kafiri ma ƙur'anin zai shiga, amma idan ya shiga da ƙarfi ne, a shi yasa ce naslukuhu, da ƙarfi muke ɗura musu shi, sai ya shiga domin Allah ya samu inda zai kama su bisa hujja cewa sai da ƙur'ani ya shiga ka gane ka ƙi ka yi imani da shi. Saboda kar mutum ya ce ai ƙur'ani bai zo mu ba mu gane komai a ciki ba, sai Allah ce a'a, naslukuhu, mun shigar maka, kamar yadda ya ce a wancan surar salaknahu fi qulubil mujrimin la yu'minuna bihi hatta yarawul azab al alim. Ba za su yi imani da shi ba sai sun ga azaba a balo balo kafin su ce sun yi imani, amma Qur'ani kan ya shiga. To wannan sai daidai da faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Ayoyin Allah suna musu da ita ne bayan sun gane sun tabbatar. Kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan za a yi wa'azi, a yi wa'azi har ya shiga cikin zuciyar mutum. Shi yasa Allah ya ce akan munafukai wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha. Kaga alqawlu fi anfusihim shine ma'anar naslukuhu fi qulubihim, a shigar da shi cikin zuciyarsu su ji, in dai za su yi imani su yi imani, idan ba za su yi ba ya zama sun ba su yi imani ba ne akan hujja, saboda liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyana. Ina fata an fahimta. To wannan tafsirin a wurin wato Ibnul Qayyim ya fi rinjaye sama da kace an shigar da kafirci ne cikin zuciyarsu. Allah baya shigar da kafirci a cikin zuciyar wani, sai dai shi ya shigar da kafircin a zuciyar kansa da shi da shaidan ɗinsa. Shi yasa Allah ce wa ushribu fi qulubihimul ijl, bai ce ashraba Allahu fi qulubihimul ijl ba.
Kuma duk wanda ya kafirci yayi kafirci ne don kansa, ba Allah ne ya kafirtar da shi ba. Sai dai shaidan, ka masalin shaitani iz qala lil insan ukfur. Wa yake kafirtar da mutane? Shaidan. Falamma kafara, sai mutumin ya kafirce da kansa. Kaji sunan Allah a nan? Allah bai sa shi ba. Don haka in ka ce naslukuhu, Allah ne ya shigar masa da kafircin. Kaga zai je kenan ya samu hujja a gaban Allah ya ce ai shi bai yi imani ba ne, law sha Allahu ma ashrakna wala nahnu wala aba'una wala haramna min dunihi min shay. Da Allah ya so da ba mu yi kafirci ba. To sai ya zama shi Allah ya shigar da Alqur'ani, shedan kuma ya kawo kafirci, sai mutum ya zaɓi kafircin ya bar imanin, ya bar wannan alƙur'anin. Ina fata an fahimta. Kadhalika naslukuhu fi qulubil mujrimin la yu'minuna bihi, shi yasa ba sa imani da shi. Wa qad khalat sunnatul awwalin, Allah ce kuma al'adar waɗanda suka gabata. Khalat bi ma'ana madat, kamar yadda ya faɗa a waccan surar, fa ahlakna ashadda minhum batashan wa madha mathalul awwalin. Don haka misalin abin da ya faru da mutanen farko ya riga ya shuɗe, to kuma yanzu irin wannan ne yake faruwa, irin yadda aka yi a baya irinsa ake maimaitawa. Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Waɗanda suka gabace ku, ai al'ada irin wannan ta tabbata a kansu, irin haka suka yi, kuma abin da yake faruwa a zamanin ku yanzu maimaitawa ake yi irin abin da aka yi a baya. Don haka an ce sunna a nan ana nufi al'ada almuta'arafu alaiha, al'adar da aka yi zama shekara da shekaru, zamani bayan zamani, iri ɗaya ake maimaitawa. Don haka kafircewa da yin istihza'i wa manzanni haka aka yi a mutanen baya, kuma haka ake yi a yanzu. Ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik, abin da duk ake gaya maka an gaya wa annabawan bayanka. Wa in yukadhibuka faqad kudhibat rusulun min qablik, idan an ƙaryata ka to ai an ƙaryata annabawa da manzanni a gabaninka, ba kai ne farau ba. Kadhalika ma atal ladina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Har Allah ce atawasau bi, kai ka ce wasiya suka riƙa yi wa juna. Idan waɗannan sun zo mutuwa, sun zo karewa, sai su ce al'umman gaba idan kun zo ko annabi ya zo ku ƙaryata shi, kun ji, sai su karɓa. Idan wasu sun zo su ma sai su sake ce in mun mutu duk wani annabin da ya zo to faqulu sahirun aw majnun, ku ce ko dai ku ce masa boka masihirci, ko kuma ku ce masa mahaukaci, kar ku yadda ku yi imani da shi. To shine ma'anan khalat sunnatul awwalin, abin da ya faru a baya shi yake maimaituwa a yanzu. To kuma ita sunnar Allah irin ta ne ke ta maimaita, sunnatallahi allati qad khalat min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila, sunnatallahi fil ladina khalaw min qabl walan tajida li sunnatillahi tabdila. To wannan sunna ta kauniya da ta sa waɗancan haka suke yi, to haka wannan sunnar a yanzu ma suke yi, suka ɗoro a kanta. Allah ya ce faqad mada wa la yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwalin. Na'am.
ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون.
Na'am.
لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسروحون.
Duba dai.
لقالوا إنما سكرت أبصارنا بل نحن قوم مسحورون.
Na'am.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Na'am.
وحفظناها من كل شيطان رجيم. إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Allah madaukakin sarki ya ce walau fatahna alaihim baban minas sama fadhallu fihi ya'rujun laqalu inna ma sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mashhurun.
Allah ya ce walau fatahna alaihim baban minas sama, waɗannan mutane da kaga sun kafirce, don ka gane yadda kafircin ya tabbata a cikin zukatansu, kuma ka gane Allah ba zaluntar su yayi ba, kafircin ne suka sha suka haɗiya har ya musu karon da ba za su taɓa yin imani ba. Kaji ya ce la yu'minuna bihi, to bari ka ji. Da a ce za a buɗe ƙofofin sama, a buɗe wata ƙofa daga sama, kafiran nan sai a ce abinda Allah yake faɗa muku gaskiya ne, ku hau sama ku je ku gani. Fadhallu fihi ya'rujun, sai su samu dama su ta hawa sama, su hau sai su je su leƙa su ga abin da ke faruwa a sama, su ga malakutar samawat, su dawo. Wallahi ba za su yi imani ba. Allah ya rantse ce laqalu inna ma sukkirat absaruna, wallahi da za su ce an mana rufa ido ne, bal nahnu qaumun mashurun, mu kan yau an sihirce mu. Ka gane yadda kafirci yake zici yake nisa? Ka gane yadda idan Allah ya ga dama ya rufe zuciyar mutum, ka gane cewa idan Allah ya kona wani bai zalunce shi ba? Shi yasa wani ita yake cewa, ya ce me yasa idan Allah ya sa mutane a wuta zai yi ta ƙona su har abada, alhali laifin da suka yi a duniya shekara 100 ne, shekara 70, me yasa ba za a ƙona su na gwargwadon laifinsu a cire su ba? Kun gane maganar? Kaga wani in zai amfani da hankali sai ce kai, amma gaskiya ne fa, ya kamata a ƙona su daidai gwargwadon laifinsu sai a cire su. To shine Allah yake baka amsa a nan, yake ce maka wannan kafircin na har abada ne, don haka ya kamata a yi masa azaba ta har abada. Kafircin ba wai ya tsaya akan annabi ya zo yi wa'azi a ce masa ƙarya bane ko a ce masa mahaukaci, a'a, kafircin ya kai ga walau nazzalna alayka kitaban fi qirtas falamasuhu bi aidihim, da Allah ya ce da za mu sauko da littafi su taɓa, suna gani littafin ya zo sai a ce ga naka nan, sai a rubuta sunansa, in ji sako daga wurin Allah. Laqalu in hadha illa sihrun mubin, da yesu ce kai wannan sihiri ne, kai ni banda ni a ciki. Shine Allah ya ce ba anan aka tsaya ba, walau annana nazzalna alaihimul mala'ika, da Allah zai sa mala'iku su sauko suna ganin su da ido, wa hasharna alaihim kulla shay'in qublan, walau nazzalna alayka walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika wa kallamahumul mauta. Allah ce kuma da a ce matattu na cikin kabari za su rinka magana ana ji, sai su ce ana azaba a lahira, ku yi imani. Mutanen kabari fa, mutum ya binne ubansa a kafirci ko dan uwansa a kafirci, sai ya ji mutanen kabarin suna ihu suna cewa wane ka yarda da Allah da gaske ne. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubla, kuma duk abin da suke so a taro musu shi su yi gaba da gaba da shi, su ga wuta su ga aljanna kenan ƙarshen ta ko. Ma kanu liyu'minu, ba za su yi imani ba. Wannan kafircin na har abada ne ko na shekara 100 ne? Ya kamata a yi masa azaban shekara 100? Shine Allah anan ya ce da a ce a nan duniya kafiri, walau fatahna alaihim baban minas sama, da Allah zai sa ƙofa ta buɗe sai a ce ku riƙa hawa ɗaya bayan ɗaya ku je ku gani, saboda ku yi imani. Fazallu fihi ya'rujun, kuma su samu dama su yi ta hawa da kansu. Mutum ya je sai ya ga sama, sai ya ga mala'iku, sai ga duk abin da aka faɗan nan, ga mala'iku sun yi sujada, ga abubuwan mamaki na min ayati rabbihil kubra duk su gani. Wallahi in suka dawo za su ce rufa ido ka mana, bal nahnu qaumun mashurun, mu kan yau mun zama mutanen da ake musu sihiri, yau mu za ka yi wa sihiri? Wallahi ba za su yi imani ba. Yanzu idan Allah ya fara kona waɗanda ya kamata ya cire su, su kansu in za su yi kansu adalci ya kamata ya cire su. Sun ce ba sa yin sa, sun ce ba su yarda da shi ba, sun ce azabar ƙarya ce, in akwai ta a kawo ta. Fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, law ma ta'tina bil mala'ika in kunta minas. Ku kuka yi ta faɗa, kuka ce ayi azaban nan, Ku kuka ce a yi da sauri ma, ba kwa so a jira tashin kiyama. Rabbana ajjil lana qittana qabla yawmil hisab. Ba ma so a jira tashin, a fara tun yanzu. Sai Allah ce a'a, ku jira dai. Tamatta bi kufur, ka mora, ka mori kafircin. Ya gama morarsa sai ya zo ya mutu, sai aka je lahira. Yanzu don Allah zaka ji tausayin wannan? Shi ya kamata shi ma ji tausayin kansa. To shi yasa Allah ya ce wa malahu fil akhirati min nasib, ba wani rabo ko kaɗan da ya rage wa kafiri a lahira. Shi yasa idan Allah ya fara ƙona su, to inna Allah la'anal kafirina wa a'adda lahum sa'ira khalidina fiha abadan la yajiduna waliyan wala nasira. Za su dawwama a cikin ta har abada. Allah ya tsare mu. Laqalu inna ma sukkirat absaruna. Ma'anan sukkirat absaruna, wato an toshe musu ido ne, sai suna ganin wani abu daban. Yanzu idan ka rufe idonka, ka rufe, ka yi shiru, ana gani, za ka riƙa hango wani abu a cikin idon da ya rufe din. To he su ce irin wannan ne. Shine kuma abin da idan mutum ya yi tsafi sai ka rinka gani wani abu daban, amma abin da yake faruwa a zahiri daban. Ba shine rufa ido ba? To shine sukkirat absaruna. Bal nahnu qaumun mashurun. Allah ya ce sai su ce lallai mu kan an yi mana sihiri ne. To shine Allah ya ce walaqad ja'alna fi sama'i burujan wa zayyanaha lin nazirin. Allah ya gama da maganan kafirai kenan. Sai Allah yake faɗan ayoyinsa na kauniya domin ya tabbatar da tauhidin rububiyya. Allah ce walaqad ja'alna fi sama'i burujan, bi ma'ana khalaqna fi sama'i buruj. Allah ce mun halitta kuma mun sanya a cikin sama, wannan saman ta duniya, mun sanya mata taurari, shine alburuj, ko kuma masaukan taurarin, ko manazilul kawakib, ko kuma alkawakibu nafsuha. Allah ce mun sanya wa sama taurari ko masaukan mazaunan taurarin, wa zayyana halin nazirin, kuma mun ƙayatar da sama, mun sa sama ta zama tana da kyau da kwalliya linnazirin, ga duk wanda ya daga ido ya ga sama, zai ga sama ta masa kyau. Duk yanda ka ga abu kaza bai maka kyau a ƙasa ba, ka kalli sama, za ka ga sama ita ba ta datti, ba ta ƙura, kuma ba ta canzawa. Sai dai ka ga gajimare ya yi kyau, ka ga taurari, ka ga wata, ka ga rana. Koyaushe ka ɗaga ido za ka ga abun kwalliya a sama. Allah ya ce mun ƙawata muku sama. Wa hafiznaha min kulli shaytanir rajim, kuma duk wani shaiɗan jefaffe mun tsare sama daga barinsa, ba zai iya isa zuwa gare ta ba, ballantana ya keta ta ya shiga. Illa man istaraka sam'a, sai dai kawai wanda ya samu damar satar ji, fa atba'ahu shihabun mubin, shi ma sai tauraro mai tartsatsi ya bi bayansa ya ƙona shi. Waɗannan ayoyi, walaqad ja'alna fi sama'i burujan, ya dace da abin da Allah ya rantse, was sama'i dhatil buruj. Ya dace da abin da Allah madaukakin sarki ya ce, wato tabarakallazi ja'ala fi sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Allah madaukakin sarki ya ce sama mun sanya mata masaukai na taurari. To me ake nufi da alburuj? Kuma me ake nufi da cewa Allah ya ƙawata sama da ita? Wannan wani babi ne mai faɗi a kimiyya. To amma lokaci ba zai kai a ce za mu wannan dogon darasin ba, mun taɓa yin sa a wasu ayoyin. Amma ɗan abin da zan tuna maka ka gane me yasa Allah Maɗaukakin sarki yake yawan gaya wa mutane abubuwa na ban mamakin halittarsa, irin waɗanda shi bai san su ba kuma bai san hakikaninsu ba, amma sai Allah ya gaya maka iya ɗan abin da ƙwaƙwalwarka za ta iya ganowa. Yanzu Allah ya ce a cikin sama akwai buruj, masaukan taurari. Kai ka taɓa ganin masaukin taurari ne? Ya masaukin yake? Baka sani ba. Taurarin kuma da Allah yake faɗa, waɗanne irin wayannan da kake hangowa suna ɗan hasken nan su ne yake nufi, ko waɗanne ne? Shi yasa muke yawan cewa abun mamaki ne akan mutumin da zai karanta irin wannan a kimiyyance ya fahimce su, amma ya kasa imani da Allah. Shi yasa muka karanta a suratul Ra'ad, wa in ta'jab fa'ajab.
In kana jin mamaki ne, to ga abin da ya fi mamakin shine kafircin masu kafirci. Wa in ta'ajab fa ajabun qawluhum. Wai mutum kafiri, to ballantana kafiran yanzu waɗanda sun fi kowa sanin Allah amma su ƙi yin imani da Allah. A cikin saman nan akwai taurari, wato duniyoyin da Allah ya halitta, iya wanda ɗan adam zuwa yanzu a kimiyya ya gane ita ce kawai wannan duniyar al'alam. Har yanzu ɗan adam bai samu damar gano al'alamin gaba ɗaya ba da Allah ya zama rabbul alamin. Ita wannan al'alam ɗin da ake ce universe, wata duniya ce ta halittar Allah. Ta fi ƙarfin ka ce mata duniya, kawai dai ka ce mata al'alam. Halittar Allah ce, tunda duniyar da mu muka samu wannan ƙasar ce ta earth, al'ard. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi halitta, ƙasan halittan ya yi halitta, ƙasar halittan ya yi halittan ƙasan, kafin muka zo nan inda muke ana. Mu yanzu wannan ƙasar da muke gaba ɗaya daga farkonta zuwa ƙarshenta, har yanzu ba ɗan adam ɗin da ya sanya a ƙarshen ta yake, saboda ba a taɓa samun wanda ya je ƙarshen ta ba, ko ba a taɓa samun wata na'ura da aka auna daga nan sai ta je jikin bango ya aka ce nan ne ƙarshen duniya, ba a taɓa samu ba har yau. Kuma Allah Maɗaukakin sarki yadda yake ƙalubalantar mutane akan inna ardi wasi'a, ya ce ƙasata tana da faɗi wa kukan, fasiru fil ardi, ku yawo mana ku gani. Saboda Allah ya san har a gama duniya, har mu gama iya borinmu mu tattara mu tashi, dan adam ba za su kai ƙarshen inda duniya take ba, har mu gama abin da za mu yi. Saboda Allah ya yi duniya ce wadda ta fi ƙarfinmu. Shi yasa Allah ce ku yawo inda kuke so, siru fi layaliya wa ayyaman, ko da daddare ko da rana ku haɗa ku ta tafiya, ba za ku kure duniya ba. In dai a cikin duniya kake, wala ba za ka kure ta ba. To amma da wannan faɗin na duniya, alburuj a sama sun haɗa da rana da wata da taurari, wanda kake gani da waɗanda baka gani. A cikin wayannan duka da na faɗan nan, wanda ka fi ganin ayar Allah a cikinsa kuma ya fi girma ita ce rana. Ai ta fi wata girma, kuma ta fi nuna abin mamakin ayar Allah a gare ka. To wannan duniyar tamu da muke zaune a cikinta, wanda ba a taɓa ƙure ta ba kuma ba za a ƙure ta nan ba, idan ka kwatanta ta da girman rana, idan da za a kawo duniyarmu a ajiye ta, sai a kawo wata a ajiye, sai a kawo wata a ajiye, ai ta jera su, ai ta jera su a cikin rana, kafin ka ƙure faɗin rana sai ka yi sau 109. Idan kuma za a ɗauko ta duka a jefa ne, sai a ɗauko wata a jefa, sai zama sun cike rana gaba ɗaya. Sai an jefa duniya sau miliyan 3, au sau 1,300,000 ba su cika rana ba. 1.3 million adadin girman duniya ka maimaita su, kai ta jefawa a ciki kafin ka cike girman rana. To ita rana ɗin nan ba komi ba ce a cikin buruj ɗin da Allah ya halitta. Wannan ranar da ita da sauran taurari suna cikin wani system ne da ake ce masa galaxy system. Galaxy taro ne na cincirindon taurari wanda za a tara su sai a ce ga galaxy ɗaya. To rana ɗaya ce daga cikin duniyar wani tari na taurari, wanda ita daga cikinsu ɗaya ce daga cikin waɗanda yanzu aka gano cikin waɗanda suka ninninka ta a girma, yanzu an gano akwai 200 billion. Wanda yanzu aka gano kenan na taurari da suke cikin wannan galaxy ƙwaya ɗayan, wadda rana ɗaya ce a cikinsu. Duk su bara mu iya san su ba, rana muka sani, shi yasa na kwatanta mana da rana. Sama da rana baka taɓa ganin abin da ya fita girma ba. Sauran taurarin da yake suna nesa daga nan zuwa inda rana take, tafiyar kilomita 149 million kilometers ne. Da Hausa Kilomita miliyan 149 in ka tashi daga nan in zaka je rana. To kuma wannan duniyar tamu, wannan ƙasar gaba ɗayanta, rana ɗin ta ninka ta sau miliyan 1,300,000. To ita ranar ƙarama ce daga cikin taurari da suke cikin buruj ɗin da aka faɗa, wanda aka gano akwai sama da biliyan 200. Wannan dukkansu in ka haɗa su suna cikin Milky Way galaxy ne. Galaxy galaxy ɗin su kuma sau biliyoyi ne. To ƙwaya ɗaya daga cikinsu ita ce Milky Way galaxy, ita ce wanda rana ɗaya ce kuma ƙarama a cikin guda biliyan 200. Su kuma galaxy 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 ɗin banda namu wanda Milky Way galaxy ce, su kuma akwai biliyoyin da su ba a san su ba, ba za a iya ƙirga su ba, sai dai a ce ta yiwu biliyoyi, ta yiwu kuma trillions. Dukkansu idan ka tara su, su ne galaxy system. Idan ka wuce galaxy system kafin a shiga universe. Wannan universe ɗin shine al'alam, to Allah shine rabbul alamin. Al'alam shine ƙwaya ɗaya, shine universe. To idan ka haɗa su duka kuma, saboda abin da ya sa na ce universe da duk galaxy system ɗin da bature ya iya ganowa a cikin wannan duniyar ne kafin ka je sama ta ɗaya ne. Dalili shine wannan ayar da muka karanta a gaba, Allah ya ce wa zayyana halin nazirin, mun ƙawata sama da taurarin da kuke gani. Haka ne? Sai Allah ce wa hafizna ha, mun kiyaye ta min kulli shaitanin rajim, daga kowane shaitan. Waɗannan kafiran ba shaidanu ba ne? Allah ce mun kiyaye ta, ba wani shaidan da ya isa ya zo. Yanzu akwai wanda shi bai je ba, sai ya sa tauraronsa sai ta hango masa sama, sai ta wuce saman, sai ya gano abin da yake wajen sama. Duk wannan abin da ka jin a cikin ƙasa da sama ta ɗaya ne. To Allah ya yi irin wannan guda bakwai. Kuma wannan tamun system ɗin al'alam ɗin ta wannan duniyar ƙasa ta ɗayan, idan ka jefa ta a cikin ta biyu, kamar zobe ne a cikin daji. Haka ta biyu take a cikin ta uku, haka take a ta huɗu, haka take har zuwa ta bakwai. A saman bakwai ɗin al'arshi, a saman bakwai ɗin aljannar Allah take. Ya gama sai kawo al'arshi, sai ya zama ita ce, sai ya zama shine rufin aljannan. Shi kuma Allah ya yi istiwa'i a saman al'arshin. Ya kake tsammani girman Ubangijinka yake? Hankalinka zai iya kwatantawa? Yanzu wannan ya cancanta ɗan adam ya masa laifi? Yanzu ya halatta ɗan, yanzu wannan ya cancanta ya ce da shi ya ɗan adam, ya bawa na kayi kaza, shi kuma ya ce ba zai yi ba. Shi yasa mu ba komai ba ne a cikin halittar Allah. Wannan ɗan ƙaramin misali ne na iya abin da kimiyya zuwa yau ta gane. Za su ci gaba da bincike kuma har su ƙare, wallahi ba za su gama gane halittar Allah ba. Shi yasa malamai suke cewa idan dai har da gaske an je duniyar wata, to a cikin nan sama, a cikin nan take, ba a wajen sama ba ne, saboda ba wanda ya isa ya je wajen sama. An ɗauki wanda ya fi kowa daraja a cikin halittun Allah, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da goron gayyata daga wurin Allah ya ce a ɗauko shi zai gana da shi. Amma wallahi da aka je jikin sama, mala'iku ba su yadda sun buɗe ba sai da suka yi tambaya, suka ce waye? Ba su san shi ba ne. Amma saboda gadin sama da protocol ɗin da yake sama, wa hafiznaha, Allah ce mun kiyaye sama min kulli shaitanin rajim. Manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallama shine babban abokin faɗan shaitanin rajim, amma an zo da shi sama, mala'ika Jibrilu ya kwankwasa, ba su buɗe ba da ya kwankwasa, sai da suka ce ai ba kai kaɗai ba ne, waye ɗayan? Ya ce Muhammad ne. Suka ce ana neman sa ne? Ya ce eh, an neme shi ne. Aka faɗi appointment ɗin kafin suka buɗe sama ya shiga. Yanzu sai a buɗe wa arne ya je sama ya je leƙo wai je ganin. Ka gane cewa duk wasa ne kawai da tatsuniya.
Shi yasa wasu sai su ɗauka an ce planets ɗin nan guda tara, sai su ɗauka wai sammai ne. To ya sama guda bakwai, planets kuma wai nan duka duk abubuwa ne da suke nan ƙarƙashin ƙasa. Mutane za su yi ta gama abubuwan su, su gama ƴan leƙe-leƙen su, su gano su, amma wallahi abin da yake jikin sama ba wanda ya isa ya gano shi sai Allah. Kuma Allah ce ko ransu ne suka mutu fa, in suka tashi zuwa sama sai an bugo su, ba za su dawo ba. Ballantana ka annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Saboda haka ya ɗan uwa, wallahi mu ji tsoron Allah kuma mu girmama Allah. Duk wanda ya karanta wannan shi ya kamata a ce zai fi kowa imani da Allah. Walaqad ja'alna fi sama'i burujan, haƙiƙa mun sanya a cikin sama, mun sanya mata taurari ko kuma masaukan taurarin. In ka ce masaukan taurari sai ka iya cewa mai yawa Milky Way kenan, inda taurarin suke kenan, inda za a tara a tara. Mu namu shine Milky Way, sauran ba mu san su ba. Ko kuma ya zama a'a, su alkawakib din da kansu. Ina fata an fahimta. Wa zayyana halin nazirin, kuma Allah ce mun ƙawata sama ga wanda duk zai kalla. Inna zayyana sama ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid la yasma'una. Sai Allah ya ce wa laqad zayyana sama ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Wato kowane shaiɗan, ana nufi a nan aljannu shaidanu, mustariqu as-sam', waɗanda suke neman satar jin sirrin sama. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin Bukhari da Muslim, cewa idan Allah zai yi magana ta wahayi, Allah yana fara yin magana, mala'iku saboda tsoron Allah da firgici akan Allah yana magana, sai su bubbuga fuka-fukansu, kai ka ce sarƙa ce ake bugawa akan duwatsu, sai duk sai su some. Kafin Allah ya gama faɗa sun suma, saboda tsananin tsoron Allah. Ya khafuna rabbahum min fawqihim, saboda sun san waye Allah, tsoron Allah suke ji, haƙiƙanin tsoronsa. Allah yana fara magana, sun san magana ce ta Ubangiji mai girma, sai su kasa iya jira su ji ƙarshen maganan, sai duk su some. Sai mala'ika Jibrilu ne zai iya, Allah zai ba shi ƙarfin da zai iya jira ya gama jin abin da Allah ya faɗa. Idan Allah ya gama maganarsa, sai waɗannan mala'ikun sai Allah ya farfaɗo da su, sai su tashi. Duk wanda ya tashi, dama ya suma, ya tafi cikin koma, alhali ya san Allah yana magana amma bai san me Allah ya gama faɗa ba. Yana tashi sai su rinka ce ma za ƙala rabbukum, me Allah ya ce ne? Suna tsoron kar umarni aka ba su, shi kuma bai ji umarnin ba. To nan wanda zai amsa alhaq, Allah ya faɗi gaskiya ne, wa huwa al-aliyul kabir, haka za su yi ta faɗa. Me Allah ya ce? Wannan ma haka, qalu al-haqq wa huwa al-aliyul kabir, sai su ce Allah ya faɗi gaskiya, ko ma me da gaskiya Allah ya faɗa. Allah shine maɗaukaki, Allah shine mai girma, al-ali shine ya ɗaukaka sama da kowa, al-kabir shine ya fi kowa girma. Kaga wanda ya dace da wannan yanayin siffan kenan. Allah ya fi kowa ɗaukaka a sama da komi, komi yana ƙasa, al-kabir kuma shine wanda ya fi komi girma. To haka za su yi, sai mala'ika Jibrilu sai ya gaya musu me Allah ya ce. Shi zai iya faɗa su saurara, amma ba za su iya saurara daga Allah kai tsaye ba. To idan ya gama faɗa, a lokacin da yake faɗa yana gaya musu, su kuma wannan yana gaya ma wani, to su kuma aljanu shaiɗanu wakilan bokaye sun je sama, sun je nemo labarai. Sai su je can jikin sama, sai su sa kunnensu suna so su ji taɗin mala'iku a wannan saman ta kusa. Ina fata ana fahimta. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya faɗa wannan, ya faɗa ma wannan, sai wannan ya ɗan saci maganar, to kafin ya gudu sai a jefe shi da tauraro. Shine fa atba'ahu shihabun mubin, tauraro wanda yake da garwashi, sai ya jefe shi, sai ya tarwatsa shi. Dama shi ma wuta ne, sai ya spark kawai, sai ya tarwatse. Shine fa atba'ahu shihabun thaqib. Na fata an gane.
To idan aka jefe shi sai ya tarwatse, kaga na gabansa bai ji ba, to wannan labarin ya mutu, wanda Allah bai ga dama a ji ba kenan, to sai dai ya tarwatse. Wanda Allah bai ga dama dama ya ji ba, ba ma zai ji ba. Wanda Allah ya ga dama ya dan ji kaɗan sai ya ji. Idan Allah bai ga dama labarin ya iso ba, sai a tarwatsa shi sai ya fashe. Wanda kuma Allah ya ga daman sai ya iso, sai ya faɗa, yana gama faɗa sai a tarwatsa shi, sai wannan ma ya faɗa sai a tarwatsa shi, sai a ci gaba. Amma da yake kaddarar Allah ta sa za a bari dan wannan din ya iso, sai ya iso, sai su yi jeri, su yi layi layi haka, wannan ya faɗa wannan wannan, ka ji fa tsaban dauriya fa, suna ji za a jefe su fa, amma sai ya faɗa sai a jefe shi, sai su yi ta yi har ya zo na ƙarshe. Na ƙarshen kuma sai ya zo ya raɗa wa boka, sai ce ai wane ba zai taɓa auren wance ba, misali wane ba zai taɓa auren wance ba, duk wahala, duk abin da ake yi akan cewa wance za ta auruwa ne, ba zai taɓa aurenta ba, haka Allah ya yanke hukunci ya faɗa. Shi kuma wannan ya sata. Ana fahimta ko? To idan aka zo a cikin wannan abu guda ɗayan, kafin ya iso wannan sai ya ƙara nasa, wannan ma ya ƙara nasa, wannan ma ya ƙara nasa, sai an ƙara da ƙarya 100 a ciki tare da wannan ɗin. To sai su rarraba a tsakanin su bokaye. To shi yasa idan ka je wajen boka, idan har an samu labarin da ya dace da irin wanda ya tsira daga cikin wannan, to za a samu 1% na gaskiya, sauran duka ƙarya ne. Ina fata an gane. Za a samu guda 100 ƙarya, guda ɗaya kuma sai zama gaskiya. Ina fata ana fahimta. To shi kuma shine wanda idan aka je wajen boka sai ya ce na gano ba za ka ci zaɓe ba, ko na gano za ka ci zaɓe, sai ya dace da wanda dama da gaske an faɗan ne, to sai zama gaskiya ne guda ɗaya, amma za a yi sau 100 yana yin ƙarya, sai a samu ƙwaya ɗaya kuma sai ta zama gaskiya in ta dace da wanda aka sato. Amma tun da waɗancan Allah ya tsine musu aka jefe su, to shi na ƙarshen bokan shi ma menene? Shi ma tsinanne ne. Wanda ya je wurinsa kuma shi ma wane ne? Tsinanne ne. Sai gaba ɗayan sai su taru sai zama tsinannu, kuma dukkan su kafirai ne a wurin Allah. Ina fata an fahimta. Sai zama da shaiɗanun waɗancan wanda aka kashe su da waɗannan shaiɗanun mutanen gaba ɗayansu sun zama rajim, dukkan su jefaffe ne a wurin Allah. To sai dai shi wannan shaiɗan ɗin wancan sai zama rajimun ma'anawiyan wa hissiyan, wannan kuma sai zama rajimun ma'anawiyan. Wannan sai zama an jefe shi ne a zahiri tunda an tarwatsa shi kuma Allah ya tsine masa, kaga jifa biyu kenan. Wannan kuma sai zama Allah ya tsine masa ne jifa a nan, ba za mu ga tauraro ya tarwatsa shi ba, ba za mu ga ya mutu ba, za mu ga boka yana ta karɓan kuɗaɗe kuma yana ta jin daɗi kuma ana ta zuwa wurinsa, waɗansu suna gani ana cin nasara. Amma sai zama jifan da Allah ya masa shine jifa irin na tsinuwa, shi ba za a masa ba sai an je ranar lahira. Ina fata an fahimta. Don haka wannan a taƙaice shine ma'anar illa man istaraka sam'a fa atba'ahu shihabun mubin, sai dai wanda ya samu damar satar ji daga cikin abin da aka faɗa na sama, sai shi kuma sai Allah ya sai a jefo masa da tauraro wanda yake da tartsatsi ko kuma tauraro mai garwashi. Ina fata an fahimta. A cikin waɗannan ayoyi da muka karanta mun ji darussa masu yawa. Manya-manya daga cikin darussan shine tauhidin da za mu kaɗaita Allah akan rububiyarsa. Mu girmama Allah, mu girmama Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya fi ƙarfin bawa ya saba masa. Shi yasa Allah yake kiran sabo jahilci. Annahu man amila minkum su'an bi jahala. Saboda in ba jahilci ba, ba yadda zaka ka saba ma wannan ubangijin. To wannan kuma shi zai kai mu ga tauhidul uluhiyya wanda Allah ya faɗa a baya, wanda a kansa ne ya aiko manzanni. Walaqad arsalna min qablika fi shiya'il awwalin. Duk saboda su ɗauki dilala da tauhidul rububiyya don su yi imani da Allah akan tauhidul uluhiyya, su gane girman Allah don su yi imani da shi shi kadai, su bauta masa shi kadai, su kadaita shi a cikin bauta. Sannan waɗannan ayoyi sun nuna mana cewa annabawan Allah an ƙaryata su amma sun yi haƙuri. Wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Dukkan annabawan da suka zo in an aiko annabi sai su ki. Walaqad arsalna rusulan min qablika Fa kuzzibu ala ma walaqad kuzzibat rusulun min qablika, an ƙaryata annabawa a gabaninka da yawa, fa sabaru ala ma kuzzibu, sai suka haƙura da ƙaryatawar. Don haka mu ma wannan sai ya zamo mana izina akan da'awar musulunci. Wani ya ƙaryata ka, wani ya musanta maka, wani ya maka izgili, wani ya gaya maka magana, wani ya tsokane ka, duk wannan ka rufe kunnenka. Duk abin da kaga an gaya maka faqad madat sunnatul awwalin ko kuma khalat sunnatul awwalin. Waɗanda suka gabata su ma sun yi irin wannan, amma yanzu sun zama sai labari, waje alnahum ahadith, sun zama sai dai a labari a ambace su. Allah Ubangiji ya ƙara mana imani, ya sa imanin mu ya mana amfani duniya da lahira. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.